Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tous pour le Niger. Kun ga mun turo muku wasu image na kamar dessin na classe classe. To irin classe classe ɗin da gwamnati za ta ginawa a gaggauce. Gwamnati ta ɗauki mataki na duk inda wata classe ta zana take, gwamnati ta ba da izini a gina azuzuwa. Kamar cikin alkawalin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi na ba da umarni cewa a soke dukkanin inda wata classe ta zana take ta bar aiki, a gina classe ta zamani domin inganta ilimi a wannan ƙasa. Kamar yadda ya yi alkawali a lokacin yaƙin neman zaɓe, zai ƙarfafa ilimi tare da inganta ilimin Nijar da ya taɓarɓare. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum cikin gaugawa ya ba da umarni inda za a gina kusan azuzuwa kusan 3,600 a gaggauce, azuzuwan da za a ci gaba da ginawa har zuwa shekara ta 2026, 2026 kenan. Zancen da ake muku ma, azuzuwan an fara aza tubalin gina su a wasu yankuna inda ke da runhunan zana. Za a ci gaba da gina su a faɗin ƙasa ga baki ɗaya, ba jiha ɗaya ba jiha biyu ba, dukkan Nijar, inda duk inda ke da runhon zana to za a kauda ita domin a gina classe ta andir, bisa umarnin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kamar yadda ministan ilimi mai zurfi na ƙasa Ibrahim Natatu ya tabbatar. Lalle za a ci gaba da gina wa'annan kalasoshi a dukkanin faɗin ƙasar nan gabaki ɗaya insha Allah. Wannan yana da ɗaya daga cikin alƙawalikan da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe, sannan kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ya nanata lokacin da aka dinga yawan ta samun gobara, gobara har tana asarar rayukan yara ƙanana, inda shugaban ƙasa ya ce a kawar da dukkanin inda ke da wata zana. To yanzu gwamnati ta samu kuɗaɗen da za ta wa'annan ayyuka, inda a gaggauce za a ci gaba da aiki na gina kusan classe kusan 3,600 a faɗin ƙasa gabaki ɗaya insha Allah.